Kuma ni ma akwai wani ɗan taxi da ya ɗauko ni daga airport Abuja. Akwai wasu fa'idodi nan ta faɗa guda 50 na fulfili, guda 50 daga hadisai guda 50. Ni na manta ma can bayan shi, a shi wannan ɗan sun ya mai da su CD da yawa. So da haka da ka shiga mota sai sama ka ji ana cewa fa'ida ta ɗaya, to ya san kafin a kai 50 ɗin za ka sauka. Ko mutum ya ji a farko an ce akwai wasu fa'idodi na nafilfili ingatattu guda 50 da in kana yin su za ka samu yarda Allah. Sai an faɗi na biyu, na biyu, sai an zo wurin sauka sai ce mutum ce, kai, wannan sidin ban ji har ƙarshe ba, ya zan same? Sai ce ina da shi. Shikenan, sai ce nawa ne? Sai ce kaza. Sai ɗan karɓi wani abu sai ya baka. Yana taxi kuma yana business ɗin wannan. To sai ya ɗauko ni, shi ko bai san ni ba. To da haka ni ma ya sa mun. Wato ya ce, da ce kai, wannan wani malami ne yake bayani haka, ya ce wallahi ai wannan muna amfana da wannan abu, jama'a suna amfana. Ya ce gashi nan na da shi wajen rabin buhu a cikin motar nan, ina yi ina siyarwa. Ce to masha Allah. Muna ta tattauna, sai ce ah, ni kan muryarka kamar ma irin ta muryarka kamar ta malamin nan. Sai ce ka wallahi kai ne ma. Zai ce to malam, ai mana fa afuwa, kaga muna dan ce ai wannan yada da kake, in ma akwai kuɗin da zan baka ma zan iya baka. Allah ya shiri mutum ɗaya ta hanyar ka yafi duniya nan da abin da ke cikinta. To kaga wannan mutum zai iya da'awa ta wannan ɓangaren da wannan aikin, amma in ka san gayyato shi ba zai amfana da komai ba, sai ka ji tsoron wannan. Assalamu.